Za mu fara labarin namu da ƙasar Ingila, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta ƙasar Ingila ta tabbatar da cewa ɗan wasanta na baya wato Thiago Silva ya cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fluminense ta ƙasar Brazil. A ƙarshen wannan kakar ɗan wasan zai koma ƙasar Brazil domin ya ci gaba da buga wasanninsa. Ɗan wasan dai mai shekaru 36 a duniya ya fara buga wasanninsa ne tun yana matashi a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Fluminense, kafin daga baya kuma ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, sannan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta siye shi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta AC Milan. Ɗan wasan dai a yanzu a ƙarshen wannan kakar kwantaraginsa zai ƙare a Chelsea, kuma ya bayyana wa ƙungiyar cewa ba shi da niyyar ci gaba da zama a ƙungiyar, kuma tuni Chelsea ta fara zawarcin 'yan wasan baya wanda za su taimaka mata wajen maye gurbin ɗan wasa. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta bayyana cewa ba za ta kori mai koyarwa Erik ten Hag ba a ƙarshen wannan kakar har sai an buga wasan ƙarshe na gasar cin kofin ƙalubale na FA Cup da Manchester ɗin za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a filin wasa na Wembley a ranar 25 ga wannan watan na Mayu a ƙasar Ingila. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United dai ana sa ran za ta iya sallamar Erik ten Hag sakamakon rashin taɓuka abin a zo a gani a wannan kakar, wanda hakan ya sa aka fitar da ƙungiyar daga cikin rukuni a gasar cin kofin zakarun Turai. Sannan kuma kayan yanzu ƙungiyar tana mataki na 8 a teburin Premier bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace a ranar Litinin ta raga-raga da ita da ci 4 babu ko ɗaya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kuma ta bakin shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Getafe ta tuntuɓi Getafe akan ɗan wasa Mason Greenwood, ɗan wasan Manchester da yake zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Getafe. Mai shugaban gudanarwar na Getafe ya bayyana cewa a kwanakin baya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta tuntuɓe shi akan ɗan wasan, sai dai kawo yanzu Barcelona ba ta bayyana cewa za ta kai tayin kuɗi domin siyan ɗan wasan ba. Manchester United dai ana sa ran za ta siyar da ɗan wasa a ƙarshen wannan kakar domin samun kuɗin shiga kasuwa domin ta siyi sababbin 'yan wasa. A daren jiya kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ta samu kai wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakarun Turai bayan da ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain har gida da ci 1 mai ban haushi. A wasan farko da aka fafata dai Dortmund ce ta samu nasara da ci 1 babu ko ɗaya, kuma wasa na biyu da aka fafata a filin wasa na Parc des Princes na ƙasar Faransa, Dortmund ɗin ce nan ma ta samu nasara da ci 1 mai ban haushi. Haka yana nufin a wasanni biyun da aka fafata Dortmund tana da ci 2, Paris Saint-Germain kuma tana nema. Sannan kuma a daren yau za a fafata wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ƙasar Spaniya da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta ƙasar Jamus. A wasa na farko da aka fafata a ƙasar Jamus a filin wasa na Allianz Arena, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Bayern Munich sun tashi kowace ƙungiya tana da ci 2 a raga. Dan wasa Vinicius Junior shi ne zira ƙwallaye 2 a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, inda kuma ɗan wasa Harry Kane da kuma ɗan wasa Leroy Sane su ne suka zira ƙwallaye 2 a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A yau za a fafata wasa a filin wasa na Santiago Bernabeu tsakanin ƙungiyoyin guda biyu, kuma tuni duk ƙungiyar da ta samu nasara a wasan na yau za ta fafata da Borussia Dortmund a filin wasa na Wembley a ranar 1 ga watan Yuli na wannan shekarar. Ƙarshen labaran kenan.
Be part of our brand. Leadership for God and country.